To mai tambaya ta farko, kamar yadda muka sani muna fara da tambayoyi ko? Tana tambaya ne akan mace wadda ta cutar da kiyoshinta, ta yi sanadiyar mutuwar aurensu, ta yi sanadiyar wasunsu su shiga cikin matsalolin rayuwa, har ma ta yi sanadiyar salwantar rayuwar wata daga cikinsu. Shi menene hukuncin tubarta? To alhamdulillahi rabbil alamin, kamar da yadda muka sani, tuba kala biyu ce. Akwai tuba daga haƙƙi wanda yake tsakanin bawa da mahalicci, wato tsakaninka da Allah, wanda shi Allah a koyaushe ƙofar tuba buɗe take. Duk laifin da ka aikata mishi, da ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta maka. Don haka duk laifin da kake yi a duniya, in dai tsakaninka da Ubangiji ne, tuban mai sauƙi ce. Da ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah zai karɓi tubanka. To akwai tuba wanda yake tsakanin abin da ya shafi bawa da bawa. So kaga mu bayi ba mu da irin wannan siffar ko? Ubangijinmu mai hankuri ne, mai tausayi ne. Mu ko ba lalle na muna da wannan siffar ba. Don haka sai ka zo ka nemi ɗan uwanka wanda ka cuta ka ce ya yafe maka. Wane, na ɗauke maka kuɗi lokaci kaza, ina neman ka yafe mini. Sai ce maka to babu matsala wane, na yafe maka. An gane wannan? So idan tuba ya shafi haƙƙi na ɗan adam, to sai ka ji ka roƙe shi ka ce ya yafe maka, tare da cika sauran sharuɗa na tuba. Shine ka ji ciwon da ka aikata wannan laifin, ka yi nadama, ka ji ciwo cikin ranka, annan ka ƙudurta cewa ba za ka koma aikata wannan aikin ba, tare da cewa kuma ka riga ka bar aikata aikin, to ba za ka kuma koma aikata shi ba. To in ya haɗa da haƙƙi na ɗan adam, sai ka je ka nemi yafiya gare shi. Wane, ka yafe mini, na ci haƙƙinka. To amma a irin wannan zai zama sanadiyya ta hanyar tsafi ko na mutuwar kishiya, ke zama sanadiyya na shigar kishiyarki cikin wani yanayi, an haukatar da ita ta bi duniya, ko kuma an hana mata aure. Akwai wadda idan ta yi ma 'yar uwarta magani kuma za ta furta cewa ba za ki sake aure ba, don haka za ta zauna gida ta yi ta neman maza, wata ta haifi 'ya'ya ko na shegu, wata kuma a yi ta zubar da cikuna. Ke ga akwai alhaki mai girma a kanki na mutane, wanda abu na mai wahala ki iya tunkarar su ki ce su yafe miki irin wannan alhakin. Abu na mai wahala. To amma ki daure, ki je ki miƙa kanki, ki faɗa musu cewa ga abin da kika aikata musu, kuma su yafe miki. Sannan a je wannan sihiri inda aka turbuɗe shi a tone shi, kamar yadda aka yi sihiri na Labid ibn al-Asam al-Yahudi, wanda ya zo a cikin littattafai da dama, littattafan hadisi irin su Bukhari da Muslim da makamantansu. Da aka zo tona sihiri, aka tarar da rijiyar da aka sa a sihirin ruwanta sun koma jajir kamar ruwan lalle saboda bala'in da ke cikin sihirin. Aka zo aka tone wannan sihirin aka watsar da shi. Imamu Shafi'i a mazhabar shi yana kallon cewa idan kai ma mutum sihiri ya mutu ma ana iya maka hukunci. Wanda ya ma ɗan uwan shi sihiri har ya kai ga mutuwa ana yi mishi hukunci. Na gane yana ma cikin Diya'ut Ta'wil na Malam Abdullahi bin Fodi.
So kaga sai a miƙa ki zuwa ga mahukunta a miki hukuncin da ya cancance ki. In kuma yan uwanta sun yafe miki kuma shi kenan. Sannan ki ci gaba da istighfari ga Allah, domin idan kika taɓa bawa to ba shi dai kika taɓa ba, ke taɓa shi kuma ke taɓa Ubangiji. Sai ke nemi bawan ya yafe miki, sannan kuma sai ke nemi Ubangiji ya yafe miki. An fahimci wannan? Wannan a taƙaice shine hukuncin abin da ya shafi waɗanda suke ma 'yan uwansu sihiri. Kuma iri wannan al'adar ta zama ruwan dare a cikin mata. Ban san dalilin da yasa za ki zaɓan ma kanki cewa ke ba ki son ki zauna da wata ba, ke fi son ki zauna ke kaɗai. Sannan har in Allah ka ƙaddara zaman ki ce babu wata hanya wadda za ki bi face hanya ta sihiri. Alhali akwai hanyoyi masu kyau waɗanda mata ke bi su kishi kishi mai kyau a musulunci ko? Sai ki riƙa kyautata ma mijin naki, ki riƙa kwamfitin da ita, ki tsaya ki karanci mijin naki, ki gane me ya fi so. Ila Malam Muhammad Tufa ya fi son kifi da ɗan nama haka da sauransu, sai ki tsaya ki karance shi, sai ki gano abin da ya fi so, sai ki sa shi gaba. Da duk ya zo gidanki sai ki ba shi wannan abin da ya kaso. Sannan magana mai laushi, duk da diresin ma sai ki san diresin ɗin da ya fi so. Akwai kalar da ya fi so. Dogon mutum an ce akwai kalar da dogaye suka fi so ko? Akwai kalar da gajerarru suka fi so. Sai ki tsaya ki fahimce shi, ki gano kowane iri ne, sai ki samu ki gwangwaje, ki wanka, ki shirya, ki zo ki ƙwace mijin. Akwai matar da ta zauna tsawon lokaci tana cutar da mijinta. Mijin nan saboda tsananin ƙazamtar matan nan, wata ran hafo yara su yi kashi saman gado ne, ta aza fo ta aje saman gado ne, wai ta tafi ta yi wasu aikace-aikace, in ta gama sai ta zo ta ɗauke fo ɗin, sai gashi ya dawo saboda ƙazamta. Shi ko mutum ne mai son tsafta, ya dai yi kukan matsalolin matan nan tashi har ya gaji, ya dawo ba abinci, yau bata dafa abinci ba kanta ka ciwo. Ko da ka dawo an shirya mai ƙata ya kula a aji, ga buhuwan shinkafa a cikin gida, ga cefane, ga komi. Yanzu dole sai ya ɗauki kuɗin aljihu ne ya ta wajen masu sai da abinci. To a can wajen masu sai da abinci sai gamu da wata ta yi zaman zawarci har ta gaji. Ta ce, o iko Allah, dibi ta sauna ta sako irin wannan tsalilin namiji, amma kan ta yi kuskure kowace ce yana zuwa sayan abinci. Inda duk aka zo kawo mai abinci, ladabi da biyayya da sauransu, har ya fara tambaya wai wannan ina ce. Sannu sannu sai magana ta fara tsawo. Sannu sannu sai aka je aka biya sadaki. Ana biyan sadaki ita ta wannan gidan ta cikin gida, makin ma ta gyara sai ta ƙara haukacewa, ta koma kamar karyawa da ta yi sabuwar haihuwa. Fitinar safe daban, ta rana daban, ta dare daban. Don haka dole ya bar gida. In ya bar gida ina ya yi? Ya yi wajen fira wajen waccan. Ana cikin haka aka zo aka ɗarma aure aka kawo ta. To ita da yake ta san darajar miji, in ya tashi wanka sai an ɗauki ruwa an kai mai yauci, an kai mai na zafi, an kai mai na sanyi, ya surka daidai yadda yake so. Sabulu ko mai ƙamshi, 'yan kuɗaɗen da take ɗan hahaɗawa nan haɗa can haɗa nan, aikin take na ita ba ta da abin da take da kuɗi face ta kyautata ma mijinta. Waccan da an kawo buhun shinkafa kwana biyu babu shi, ya aka yi buhu ya ƙare, kuma satin nan sau biyu ko sau uku na je wajen sayan abinci ma. A to ga nan sata ni kai, bakan magana da za ta faɗa mu.
In bai na an ƙulla kwano biyu, kwano uku, an fita da su, an je makwabta an sayar, an kawo mata kuɗi. In an kawo mata kuɗi kuma tana nan shige-shigen bokaye wajen biɗan magani. Alhali ga magani Allah ya baki ga jikinki wanda da shi zaki amfani ki riƙe mijinki. Idan ya fito sai ta goya shi, ta je da shi ɗaki, ta shafa mai mai. Ta riga ta zaɓa tufafin da take son ya sa, sai ta ɗauka tufafin sai ya sa. Akwai tufafin da ya sa lokacin an gancinta. Ita wacce in ta ga tufafin nan bakin ciki ka taso mata, don haka ta fi komi ɗauko su, sai ta kawo sai ya sa, ya fita tsatsatsaf cikin natsuwa. Ita kuma waccan tana can tana ta rashin mutuncinta. Da ta gaji da yawon bokayen da ta ga ba su amfana mata komai, sai ta dawo ita ma za ta yi kwaikwayo da wannan. Shi ne fa ta ɗauki ruwa ta kai mai yauci. Turar da aka kai ta, ta fi shekara 15 gida ne ba ta taɓa kai mai ruwa ban ɗaki ba sai wannan lokacin. Da ta kai mai ruwa ban ɗaki ya wanka, yana fitowa ta aza kujera tana jira kamar yadda waccan kai. Sai ta ce mu je in goya ka tun da waccan shege karuwa ta sagarta ka. Kun gani abin ba kyau ko? Ko kamin a duba waccan ta amsha miji, kuma ta je ta amsha uwan miji, ta amsha uwan miji. Ta sa a sau kayin rago ta yi langabu ta aika ma uwan miji, ta sau ɗan kifi a aika ma tsohuwa. Sai ga tsohuwa ta fara ‘yan kumatu ko? So kaga ta ansha tsohuwa, shikenan labari ya ƙare. Ko cewa zai sakinta ko ya mata wani abu, yanzu tsofaffi na shigowa. Ita ko wacce in banda tsegungunma, wance ta yi kaza, wance ba ta yi kaza ba, ai uwan mijina kaza ce, babu abin da ta iya. Da haka ta koma bullaga za a cikin gida. Wannan ta koma special mata aure. Ya ka kullun zagin da ta kai, ke tsohuwar karo, ke sagarta namiji. Namiji ba ɗan goyo na ba, ta ce shi ya haife ni, shi ya haife ki, kuma zama ne muka nan. So mata sai a yi ƙoƙari a gyara. Ba al'ada ce mai kyau ba cuta ma miji ko kuma zuwa bokaye ko. Ki tsaya ki kula da mijinki, ya fi ke wajen bokaye. Sihiri kafirci ne. Wanda duk ke zuwa wajen bokaye wajen sihiri ya bar musulunci. To ke da ki sayar da musuluncinki kuma ki zo mijin ganaki abin da kike nema ba ki same shi ba, kuma ki cuta mu abokan zamanki, ki uku babu. Don haka mata a gyara. Kishi ba haramun ba ne, to amma akwai nau'in kishi wanda shari'a ta yarda da shi ne. Shi ne na idan abokiyar zamanki ta yi wani ai ta yi ma mijinki wani abu na kyautatawa, ke ki ji cewa za ki mishi wanda ya fi wannan. Wannan shine kishi na gari. In ta dafa mishi abinci ya yi daɗi yau, to ke kuma gobe za ki kashe lokaci, ki kashe tunaninki, ki dafa mai abinci mai daɗi. Amma wata ko shayi bata iya ba, bata iya komi ba, abinci bata iya komi ba, babu abin da ta iya. Shayi gashi nan da aka bata sai da za ta yi ne ba. Sai kaga an kama mai gida ruwa sun yi ƙauri, a cika milo ko bombita, gobe a cika suga, jibi a cika wannan, babu ran da za ta yi mai abin ƙwarai. Sannan kuma so ta kai ta mallake miji. Kun ga bayyuwa dole Malam Nasiru ya ƙara ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Yake tambaya game da wata fatawa da ya ji tana yawo Wani malami ya fito yana da'awa cewa sallar tarawihi haramun ce. Malam, menene gaskiyar wannan? To, alhamdulillah, a ƙasa irin Najeriya komi kana iya ji, kuma duk wanda ya bushi iska yana iya faɗin komai, saboda babu wata ƙa'ida wadda za a ɗauko mutum a titsiye shi ya zauna, ka ce ma al'ummar musulmi abu kaza, ina ka karanto shi, sai ka yi bayani inda ka gan shi. Babu irin wannan. A wasu ƙasashe akwai kwamiti wanda yake kashe kunne yana sauraren maganganun da malamai ke faɗi. Duk lokacin da aka ji wani malami ya fito da wata magana, a titsiye shi. In ku kasa ba da hujja, to lalle ne ya dawo ya walwala wannan maganar da ya yi, ko kuma a kunna bidiyo inda aka titsiye shi. Sannan in ta kama ma a yi banning ɗine daga wa'azi ga baki ɗaya, a yi banning ɗine. To amma dan sai a mana amfani da human right, mutum na da damar ya faɗi abin da ya ga damar faɗi, amma fa ga addini. Yau in an ce na damar in faɗi abin da na ga damar faɗi ga kowa, yau ne tasa gwamnoni da shugabannin ƙasa da sarakuna gaba, yanzu kana gani na gidan yari ko? Amma in na tasa annabi gaba da Abubakar da Umar kuma, sai ka ji an ce human right, human right, human right. Da aka human right, kana damar ka faɗi maganganu akan waɗanda ba su da gata, irin su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su Umar Alfaruk, su Usman bin Affan, su Ali bin Abi Talib. Kowa na da ya kwasa jirji, ya kwasa sharar da ya ga dama, ya kwaso ya zuba gare su, saboda ba su da gata. Ka kwaso ka zuba ga Ubangiji, saboda Ubangiji bai da gata. Akwai ɗan adam wanda yana da matsayi, yana da kima, yana da girma, wanda ya fi Ubangiji, ya fi manzon Allah, ya fi Abubakar, ya fi Umar. Shi ba ka iya taɓa shi, immunity ke gare shi. Da ka taɓa shi yanzu kana ganin sakamako. Amma waɗanda ba su da gata, sai ka taɓa su, ka yi juyin juya hali bisa gare su, ka jujjuya, ka yi rawa bisa gare su, ka faɗi abin da kake son ka faɗi game da su, ka wuce, ba wanda zai ce maka ƙala. Inda aka dibi annabi a ce mai ɗan luwaɗi, to me rage? Me ya rage irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa daraja, la a mutane ko a aljannu ko a mala'iku ko a dukkanin wasu halittu? Duk wani abu da ke karɓar suna halitta bai kai girma da daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Da aka je wajen Isra'i da Mi'raji, da aka je saman sama ta bakwai, aka cimma ƙarshen sama ta bakwai inda Sidratul Muntaha, ai girma ya gwada kai ne. Mala'ika Jibril, shugaban mala'iku, wanda mala'ika Jibrilu aƙallan ƙalla yana iya goya duniya guda 600 bisa bayanai ya tashi da su, saboda girman halitta mala'ika Jibril. Aƙalla ya goya duniya guda 600. Sannan idan ka tsaya ka bi abin tiriyan tiriyan, in an ce yana iya goya duniya guda 60,000 ko guda 600,000 ma ba mamaki ya tashi da su kuma. To mala'ikin da ke da irin wannan suran, da ke da irin wannan halittar, aka zo ya ce, "Ya Muhammad, ka wuce." Annabi ya ce, "Ya aka ci gaba da raka ni, ai to a duniya kai ke rakiyata." Ya ce ma annabi, "Ai ni baki iyakar matsayina wannan, ba wata halittar Allah wadda ta isa, ba wani daga cikin mala'iku ko mutane wanda isa ya tsallake wannan gurin face kai." Annabi ya wuce saman sama ta bakwai ya gana da Allah. Wannan ya ishe ka ya gwada maka wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokacin da annabi na da darajar, sadda ana girmama annabi, ai kun ga abin da ke faruwa. Me ya faru ga Hubayb bin al-Adil Ansari, sadda annabi na daraja, cewa fa aka yi ya ƙudurta cikin zuciyar shi an soki Annabi Muhammad da ƙaya, ko kuma annabi ne ke wannan gurin, afwan, annabi ne ke wannan gurin ɗaure za a kashe shi, shi kuma yana can cikin iyali ne kwance cikin jin daɗi. Gashi kafirai sun kama shi za su kashe shi. Ya ɗaya ƙudurta cewa ga annabi nan za a kashe shi, shi kuma yana gida cikin iyali kwance. Ya girgiza kai ce wallahi ma uhibbu anni fi ahli wa waladi ma'i afiyatu dunya wa na'imuha wa yusabu Muhammadun bi shaukatin. Yace wallahi ban gurin a ce ina cikin gidana da iyalina, dukkanin ni'ima da lafiya da jin daɗin duniya a game a bani, a soki Annabi Muhammad koda da ƙaya ne. Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba, ya dubi kafiran da ke wannan gurin kewaye, ya ce wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ban taɓa ganin wani mutum mai son wani mutum ba kamar yadda sahabban Muhammad suke son Muhammad ba. Lokacin sulhun Hudaybiya da aka aiko kafiri ya zo ya yi sulhu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai, me ya faru? Da yake annabi na da daraja, akwai wanda ya zo yana ma annabi magana ta isa isa, nan Abubakar ya zage shi. Musulmi bai zagi ko? Amma ya halatta idan aka taɓa martabar annabi a yi zagin. Ya zo yana sa hannu yana jan gemun annabi, ya ja gemun annabi ba zagi ba, wannan takobi ma sai a sa a cire kanshi ko? Shi ne uban zagi. Ko zagi ya kai ga a sa takobi a cire kan mutum? Sai da Abubakar ya zage shi nan gurin, as-siddiqul akbar, mai taushe hali, arhamu ummati bi ummati, amma sai da ya zage shi a wannan gurin. Aka zo Mugira bin Shu'uba ya riƙa sa takobi, shi kuma kan takobi yana kwala mai ga hannu. Kuma wallahi ba su sare kanshi ba ne lokacin, saboda annabi bai so a sare kanshi, sulhu aka zo yi. Shi kuma na wannan jan maganan ne domin a taɓa shi a yaƙi, kuma in an yi yaƙin nan musulmi ke da nasara, amma kuma za a kashe mutane da dama a matsayin kafirai, waɗanda in ba a yi yaƙin ba zuwa baɗi ko zuwa 'yan shekaru ƙalilan za su zama musulmi, su mutu suna musulmi. To annabi ya zaɓi a ƙi yaƙin don nan gaba su musulunta su zama musulmi kuma su mutu cikin musulunci. Don musulmi su gwada mishi wane ne annabi. Annabi in ya kako majina ga hannu, kokowa ake a caɓe majina ana shafawa ga jiki. Ruwa alwala annabi kamar za a kashe juna, ana yaƙar juna in ya raga ruwa alwala domin a shafa ga jikin kowa, ya shafa ga jikin shi. Ya koma ma mutanen Makka ya ce wallahi na zauna wajen sarki ne, na zauna wajen sarki ne, na zauna wajen Kaisar, na zauna wajen Kisra. Ya ambaci manyan sarakunan duniya, ya ce amma ban taɓa ganin basaraken da mutanen shi suke son shi kamar yadda mutanen Muhammad suke bin Muhammad ba. Kaga lokutan da annabi na da daraja ko? Yanzu ko akwai wasu mutane waɗanda sun fi annabi daraja, shi yasa in an yi ma annabi banza aka yi ma, in an yi ma Abubakar banza aka yi ma, in an yi ma Umar banza aka yi ma, amma in an yi ma wane, in an yi ma wane, yanzu kana ganin jami'an tsaro sun cika guri ko? Babu duniya inda adda freedom of speech wanda suke magana cewa wai ka faɗi abin da ka ga dama, babu shi. Wannan kalmar ta freedom babu ta a duniya, ko ba ta yiwa. Kowa aikata abin da ya ga dama bai yiwa. A'a, ka aikata abin da bai cuta ma wani ba ko ba zai cuta maka ba, shi muka sani freedom. Zagi annabi kuma yana cuta ma kusan mutum biliyan 2 a duniya. Yana cuta mutum biliyan 2 a duniya. Cuta ma annabi yana cuta ma kusan mutum biliyan 2 a duniya. Haka wannan zamani ne muka cimma kanmu, kuma haka abin zai ci gaba da tafiya har sai an cimma lokacin da za a cimma yanayi wanda in ka fito a birnin Sokoto ka zagaya ka san wanda ma in ka ce Allah wane ne ya san kalmar mi a Allah ma babu wanda ya san shi.
Sai dai tsakanin mahukunta da manyan gari da sauransu waɗanda suka taimaka har aka cimma wannan abin, ai shekaru 60 ne ko 70. In ma an tsallake dai ba kauce shekara 100 ko? Wanda duk ya kai shekara 100 duniya ya nakasa. Annabi neman tsari ya kai kada Allah ya kai shi arzalul umur, mafi ƙasƙancin shekaru. Su ne ka cimma shekara 100 ka ƙasƙanta, kai fitsari inda kake sai an ɗauke ka, sai ai maka mi komai sai ai maka, da 'ya'ya da jikoki har sun gaji da kai. To ƙari ta za a yi a gina ƙasa a sa ka abin da ka yi ma Allah, in ka taimaka ma addinin Allah ka haɗu da abin da ka yi, idan baka taimaka ma addinin Allah ba ka haɗu da abin da ka yi. Za ka shekara sama ga 50,000 cikin ƙabarin nan, gabanin a yi busa cikin ƙafo, ka miƙe ka ga bala'in da ke yinin ƙiyama. In ka miƙe da kanka za ka cewa man ba asana min marƙadina haka, wa ta yadda mu daga makwanciyarmu wannan? Nan da za ka fara ganin bala'i. Wuta wadda mala'iki biliyan 4 da miliyan 900 suke jaye da ita, suna janta tana jan su, za a zo da ita, wanda mala'iki ɗaya daga cikinsu sai ya sa duniya cikin haƙori ne ya ɓoye, amma shi ne za su zo su biliyan 4 da miliyan 900 su ja wuta, wuta ta ja su. A wannan lokacin ne ɗan adam zai ga azabar Allah kuma zai ga girman Allah. Fa yau mai izin la yu'azzibu azabahu ahad, ba wanda ke azaba irin ta Allah. Za ka sa abin da ake kira azaba, kuma za ka sa abin da ake kira Allah. A wannan lokacin za ka san wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka irin waɗannan malamai malamai ne da suka zo su ruɗa addinin musulunci kawai, cewa babu sallar tarawihi ga abu tabbatacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gashi a Sahihul Bukhari, gashi a Sahihu Muslim, gashi a Sunanu Abi Dawud, gashi a Sunanu Tirmizi, gashi a Sunanu Nasa'i al-Mujtaba da al-Kubra, gashi a Sunanu Ibn Majah, gashi a Muwatta Malik, gashi a Sunanu Daraqutni, gashi a Sunanul Kubra na Imamul Baihaqi, gashi a Mustadrak na Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi, gashi a Sahihu Ibn Hibban, gashi a Sahihu Ibn Khuzaima, gashi a Musnadu Ahmad, gashi a Musnadu Tayalisi, gashi a Musnadu Baqiyat ibn Makhlad, gashi a Sharhu Ma'anil Athar, gashi a Sharhu Mushkil al-Asar, gashi a Sharhu Sunna na Bagawi, gashi littattafai ba iya. Sannan wani ya zo yau ya waye gari ya ce wai babu shi, wai haramun ne. Yana ƙoƙari ya batar da mutane. Don haka ya uwa musulmi, irin waɗannan da'awoyin ko saurari ba su isa ba. Ire-iren waɗannan mutanen idan suna ganin wannan abin da suke faɗi daidai ne, akwai malamai waɗanda suke shirye su zauna da su, ko ni ina cikinsu. Su zo gabana ya faɗa mana ya ce gashi nan haramun ne, ya buɗe littafi ya gwada mana inda yake haramun. Ya zo, kada ya zo da littafi ko ɗaya, duk littafin da na faɗi yanzu da wanda ban faɗi ba duka ina da su a ji, kuma karatunsu nake yi dare da rana. Aikin guda ne, shine karatun nan dare da rana. Don haka ya zo ya buɗe littattafan ya diba. Ni dai zan kame shi tarawihi cikin littafi 120, shi kuma ya kawo mini littafi biyu inda aka ce tarawihi haramun ce cikin littattafan musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya sauwaka kuma ya muna wadda take mafi kyawu. Amma gaskiya muna cikin yanayi Najeriya, kuma ire-iren waɗannan malaman suna nan suna huduwa. Abinda suke amfani da shi formula khalif tu'uraf, ka saba ma mutane sai a sanka, wai don a sanka shine za ka yi ma Allah wulaƙanci, ka yi ma Annabi Muhammad wulaƙanci, wai don a sanka, ko kuma don ka samu wata dukiya, ko don ka samu wata ɗaukaka, ko wani abu na duniya. Duniyar ƙwara nawa kai da za ka iya mutuwa yau? Idan mala'ikin mutuwa ya zo yau, akwai taron da za a yi a hana mai ɗaukar ranka? Shugaban ƙasa nawa ya mutu ga sojoji kewaye da gidan shi?
Babban mutum mai kuɗi na duniya guda nawa ya mutu gashi ana kewaye da shi. Akwai wanda ya mutu sama ga shekara 300 da suka wuce, har yau ba a samu wanda ya kuɗi ne ba. Nan ma cikin Afirka yake, har yau ba wanda ya kuɗi ne Afirka, duniya gaba ɗai ba wanda ya kuɗi ne. Ana tunanin da nan kila a haɗa manyan masu kuɗi 100 na duniya suna da rabe abin da ya mallaka. Manyan masu kuɗi na yau su 100 a haɗe su, waɗanda suka fi kowa kuɗi duniya suna da ba mamaki ya zan sun kai rabe abin da ya mallaka. Da mutuwa ta zo ɗauka ta, ina suke, ina kuɗin suke, ina masu tsaron shi, ina me suke da sauransu. Aina Qarun, ina Ubayy bin Khalaf, sarkin 'yan kasuwan Ƙuraishawa lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana can ƙasa ne sun rududduge cikin ƙasa. Don haka wani girma kake nema a duniya? Duniyan ma girma ke gare ta. Annabi ya ce da duniya ta yi darajar fiffiken sauro a gurin Allah, da kafiri bai kurɓa ko da kurɓe ruwa cikinta ba. Duniyar ƙasƙantatta za ka koma bai girma cikinta. Ba ka gaskiya daga cikin matsalolin al'umma yau akwai malamai suna ruɗa addini. Yau wannan ya zo ya ce kaza, gobe wannan ya zo ya ce kaza, jibi wannan ya zo ya ce kaza. Shi me yasa da Allah malamai ba za su ji tsoron Allah ba su ma? Ba fa al'ummar da ake ma wa'azi su kaɗai aka ce su ji tsoron Allah ba, har malamai su masu wa'azi. A ji tsoron Allah, ka faɗi gaskiya da take rubuta cikin littafi, al'umma ta huta. Amma yau wanda bai da ilimi, yau wannan ya zo ya ce kaza, gobe wannan ya ce kaza, jibi wannan ya zo ya ce kaza, duka ƙarshenta addinin nan sai ya ji wanda bai da ilimi ya ji cewa addinin ya ishe shi, bai san inda gaskiya take ba, sai ya faɗa mai yahudanci ko? Ka addinin na yana da barazanoni da dama, ta kowane gefe barazana ce, amma malamai sun rufe idanunsu ga wannan barazana, kowa ƙoƙarin yake ya samu girma shi ga karan kai ne. Menene girman duniya? Kai da an malami, kai da ka karanta littattafai, ka ga azabar Allah, ka ga komi, menene girman duniya? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Muna da tambaya ɗaya wadda take mafi muhimmanci, wadda ba mamaki za ta tara lokacin wasu tambayoyi. Tambayar kuma kira ne cewa ya kamata a yi kira ga waɗanda Allah ya baiwa dukiya da su taimaka ma waɗanda ba su da, musamman cikin wannan watan na Ramadana, domin akwai mutane waɗanda suke azumi cikin tsananin zafi, sa'annan su cimma lokacin buɗe baki ba su da abin da za su yi buɗe baki. Wasu ma ga yara ga mata, don haka suka shiga cikin tashin hankali. To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Babu shakka wannan tunatarwa ce mai girma cewa cikin irin wannan watan mai daraja wanda musulmi ko ina a faɗin duniya suke ɗaukar azumi tun daga huduwa alfijir har zuwa faɗuwar rana, babu ci babu sha, wanda babu shakka daga cikin musulmi akwai waɗanda idan lokacin buɗe bakin yayi, rana ta faɗi, ba su da abin da za su ci, sukan zauna cikin tsananin wahala. Wasu ga yara ga mata, kamar yadda mai tambayar yake ambatawa, sukan shiga cikin tashin hankali. Alhalin kasancewar a ɗayan ɓangaren akwai waɗanda suke cikin wadata, Sun ci sun ƙoshi har sun batse. Idan ka binciki akawunt ɗinsu, akwai kuɗaɗe masu yawa. Idan ka buɗe store ɗinsu, akwai abinci har ba su san yadda za su yi da shi ba. To babu shakka akwai buƙata na irin waɗannan mutanen su tausaya ma waɗancan talakawan domin su samu su sauƙi farilla ta azumi wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu. Idan ka waye gari ka ganka cikin samu, kada ka ɗauka cewa dabara ka ta baka, ko wani ilimi naka, ko wata ƙwarewa taka. A'a, jarabawa ce ta Allah. Allah ya baka ne domin ya ga ya za ka yi da dukiyar. Wanda ya hana maka ba don bai son shi ba ne. Inda so ke sa ya ba da dukiya, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fi kowa dukiya. Amma radda Annabi ya bar duniya ma, gidan shi in baka sani ba, abinda za a ci ma babu. Yana cikin rashin lafiya ta wafaci, sai da ya ɗauki sulken shi wanda ke zuwa yaƙi da shi ya bashe shi jingina wajen wani Bayahudi. Tuwfiyan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda Yahudi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati alhalin sulken shi da yake zuwa yaƙi da shi yana wajen Bayahudi jingina, tare da cewa ko Bayahudi ya fi kowa ƙiyayya da addinin Allah, ya fi kowa ƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Amma kuma dubi yadda gidan Annabi aka waye gari. Sannan Annabi ya waye gari a gidan shi ana share kwanakin wata 2 ba a ɗora tukunya ba, alhalin kasancewa ga manyan kafaran duniya can gidajensu a ci a sha a hole. Har ma wani lokaci Umar ke kuka da ya ga manzon Allah ya tashi daga bisa wani wundi, wundin ya yi manzon Allah layi layi, manzon Allah ya yi ne bai ci ba. Umar yake kuka yana faɗin, ya Rasulullahi, ka roƙi Allah ya baka samun, domin ga gidajen manya-manyan kafaran duniya can ana ƙoshi, amma kuma gidanka ga yadda ake. Sannan dibi ɗakin da kake kwance kamar ɗakin da ake kiwon wasu dabbobi haka, 'yan kaji. Nan manzon Allah ya dawo ya kwanta. Annabi ya yi haka ne domin ya gwada ma duniya cewa samun duniya ba wani abu ba ne. Don haka kada ka ji a ranka cewa Allah ya baka dukiya kamar ya fi son ka ne bisa ga kowa, ko kuma kamar kana da wata dabara. So da yawa akan samu mutum wanda zai shiga cikin ɗaukaka ta duniya da samu na duniya, har sai ya waye gari yana ganin cewa zai mutu cikin samun. Sai a waye gari kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓe samun, ya zauna cikin talauci, ya zauna cikin wahala, kai wani har ma ya samu taɓuwar ƙwaƙwalwa ko saboda ya waye gari jiya cikin samu, yau kuma ya waye gari cikin talauci. Don haka da samu da rashi duka jarabawa ce ta Allah. Wanda Allah ya ba, ba don ya fi son shi ba ne, wanda Allah ya hana bai ba shi samun ba ko ba don bai son shi ba ne. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ya ku masu hali, ku tausaya ma talakawa, ku tausaya musu domin Allah ya ji tausanku. Akwai ranar ƙin dillanci, ranar da mutuwa za ta zo ɗaukanku. Duka abin da ka tara na samu ba za ka je da shi ƙiyama ba, nan duniya za ka bar shi. Ka tara dukiya ga ta nan cikin bankuna, wata har baka santa ba ma. Ga ka da gidaje da falazoji ga sunan ko'ina a cikin ƙasa. Sa'an nan ga ka da shiyas-shiyas na kamfunfuna daban-daban. Duniya ne ta maka daɗi, sai mala'ikin mutuwa ya zo maka kwatsam ya ɗauki ranka. Idan ya zo ya ɗauke ka, dukkanin wannan samu ba a haɗa ka tare da shi a turbuɗi. Daidai girman ƙabarin talaka, daidai girman ƙabarinka. Sa'annan likafani ne za a sa maka, a kai ka cikin kabari a rufe, shi kenan. Dukiyar kuma a dawo a yi ta faɗa. Matanka da ka auro Na bunƙasa na manyan mutane kuma su koma suna auren wasu mazaizai. Dukiyarka da ita ce wani namiji zai zo ya yi sharholiya, ga ka can kwance cikin kabari ana yi maka tambayoyi ka kasa ba da amsa. Sai a kyallo maka sikirin cikin kabari, ga dukiyar nan wadda ka hana matalakawa, ga ta ana shan giya da ita. Ga dukiyar nan 'ya'yanka sun je sun ɗauko mata suna zina da su. Ga dukiyarka nan 'ya'yanka mata sun je sun ɗauko su ƙatti sun dawo suna ba su, suna raba musu dukiyar, ana shaye-shaye ana zina da su. Wasu daga cikin matanka ga su can ba ko aure suka yi ba, maza suke nema. Wasu daga cikin matanka sun yi aure, ga nan dukiyar ana ta kacace ta. Duk kalmar da take faɗa maka ta jin daɗi, ga shi wani namiji take faɗa ma irin wannan kalmar. Kai kuma ga ka kwance cikin kabari cikin kunama, cikin kunami. Kunama ta yi girman alfadari, wanda ya fi jaki girma bai ida girman doki ba ko? To kunama ta yi girma haka. Ga macizai cikinsu ma akwai wani maciji mai sanƙo da annabi yake faɗi. Ga bala'i nan, ga garwashin wuta nan, wanda da za a ɗauka garwashi ɗaya a kawo shi saman farko a aza, to da dukka tekunan da ke duniya sun kafe ga baki ɗaya, da jininka ya tafarfasa har ya zama suraci ya bi iska, da duniya za ka yi biɗaɗɗigon ruwa babu shi. To ga garwashi ƙwara ɗaya fa a kawo shi ga duniya, to haka na za ka kwanta bisa waɗannan garwashin, ga sunan ba su da iyaka. Dukiyar kuma ga tana ana ta lalatawa. Watan Ramadana wata ne wanda idan ka aikata alkhairi ana lillinka maka. Wata ne wanda ake buɗe ƙofofin aljanna. Wata ne wanda ake son a yawaita ayyuka na alkhairi. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi. Hadisi na sahihul Bukhari, manzon Allah ya fi kowa yawan alkhairi. Wa kana ajwada ma yakun fi Ramadan. Ko mafi alkhairin lokacin da manzon Allah ya kasance shine cikin watan Ramadan, lokacin da mala'ika Jibrilu ke zo mishi, ya zan kullu yana mishi darasin Qur'ani. Yace kai wala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadu minar rihil mursala. Iska da muka kai karatu akan shi ko wanda ake aikowa da ruwan sama, ya zo ya kawo ruwan sama, ba don iskan ba da babu ruwan sama, da duniya ta bushe, da babu abinci, da kowa ya mutu. To manzon Allah ya fi wannan iskan yawan baiwa. Wa kaffun nada ta haki sahabu wa qassamat ko kamar da mai ishiriniya yake faɗi. Don haka tare da alkhairin manzon Allah, idan Ramadana ta kama, annabi haka yake ɗibar dukiya yana ta rabawa, yana ta rabawa, yana ta rabawa. Muna da hadisi sadaqatu sirri tutfi'u ghadaballahi ko ka ɗibi dukiyar ka bashe ta cikin sirri tana hura hushin Allah. Sannan Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min yawmin illa wa yanzilu malakan yaqulani, wata ruwa yad'uwani, Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Banda ayoyin Qur'ani ga sunan birjik da ke nuna falalar ɗibar dukiya ka bayar. Sannan idan ka bayar, kaga mutane za su soka ko za a yaba a ce wani mai alkhairi ne, mala'iku za su ɗauka su kai ma Allah, wallahi ana can bawan kawa ne yabo ne ake ta yi, ko ina ko ina da ko ina yabo ne ake ta yi. Sai Allah ya ce to yadda ake yabo ne aka yadda da shi, ni ma na yadda da wani. Wannan ba baiwa ba ce? To za ka samu yabo na mutane, ka samu yabo na mala'iku, ka samu yabo na Ubangiji. Sa'an nan za ka samu taimako na Ubangiji. Sanda ka shiga cikin wani hali na tsanani ko cikin wani yanayi, sai Ubangiji ya tausaya maka. ‘Ya'yanka Allah ya shirya maka su, matanka Allah ya kimtsa maka su, gidanka ya zama ta kimtsaccen gida wanda baka haufin ko mutuwa ta ɗauke ka gidanka ya tarwace. Sai ka wayi gari cikin rayuwa da cike mai daɗi.
Yau ko cewa aka yi ga wani abu ya faru gidan wane, makwabta duka kowa za a taru ko? Wani ko saboda rashin kyautatawa shi, yau ko wuta aka yi gidan shi, kowa kauce kai zai yi, sai dai mai mutuwa cikin gidan nan ya mutu. Don haka don Allah ‘yan uwa musulmi a kyauta, a taimaka. Wallahi za ka ga mutum ya zo ya cin maka da leda santana, ya ce don Allah ka ‘yan min ƙanzo ko shinkafa ɗanya, don Allah in je gidana a jiƙa, ko in je a sa ruwa a dafa ta, ko babu mai ko babu komi, da ni da yara mu samu ɗan abin da mun ka ci. Ga tsananin zafin rana da ake fama da shi Sokoto, ka ga mutum dattijo yana maka kuka, ka ‘yan mishi wannan shinkafar. Yana da mata, yana da ‘ya'ya, waɗanda waɗannan ‘ya'yan da matan nashi baka san yadda Allah ya aje su ba, baka san matsayinsu a wurin Allah ba. Wani za ka gan shi talaka, manzo Allah ya ce lau aksama alallahi la'abarra, shi da zai rantse ma Allah ce Allah sai kai kaza, Allah sai ya barantar da shi, Allah zai aikata wannan abin. Wani da zai rantse da Allah ya ce da nan har karewar azumin nan Allah sai ya koma hunturu lokacin sanyi, to da zai koma lokacin sanyi, Allah ba zai kunyatar da shi ba. Ko mutanen akwai suna nan cikin al'umma, in ka gansu manzo Allah ya ce riga su baka sayin ta kwabo, za ka gansu jikinsu babu kyawu, amma su a gurin Allah suna da wani babban matsayi. Sannan ga ƙananan yara, bihim turzaquna wa bihim tumdaruna wa bihim turhamuna. Waɗannan ƙananan yara idan ka ciyar da su baka san iyakar baiwar da Allah zai maka ba, baka san iyakar rahamar da Allah zai maka ba. Ba mamaki sunanka yana rubuce cikin 'yan wuta kan wani ƙaramin yaro wanda ya ci a cikin dukiyarka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a goge sunan wane a sa shi permanently cikin 'yan aljanna, ko da ko yana aikata sabo. Don haka don Allah mu taimaka. Sannan in an tashi taimakawar, a ƙoƙarta a yi taimako irin wanda su Abubakar as-Siddiqul Akbar suka yi, irin na su Umar al-Faruq, irin na su Usman bin Affan, a yi kwaikwayo da mutanen kirki. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ya kasance abin da kake ci shi na zaka taimaka. Gidanka ka ci shinkafa Dangote, wajen taimakawa ka ɗauko ni gero lalatacce ka kawo, talaka ka ba shi wannan geron, ya za a iya gyara geron nan har ya mayar da shi abinci, har a iya cin wannan abincin. Akwai masu kuɗaɗe waɗanda suna nan sun taskace kuɗaɗen, ga mutane suna fama da yunwa. Wallahi masu hali akwai mutane da dama, bari yi muku a garin da nake ciki, a cikin garin Sokoto, waɗanda idan sun yi buɗe baki ba su da abin da za su yi sahur. Akwai waɗanda sai ya tura baro, sai ya tura kura cikin tsananin zafin ranar nan, wanda kai ba ka iya tafiya da nan zuwa can, sai ya aikata haka, sannan zai samu abin da zai samu baki. Sannan yara ƙanana suna can suna jira, da mata, ga yara can ba lafiya, ko ba wani abu ba ne face yunwa. Ga mata can cikin wani yanayi, wata mace ba ta da zaɓi ma sai ta je ta kai kanta wajen wani wanda zai lalaci da ita, sannan ta samu abin da za ta ba marayu. Yaushe birnin Shehu muka kai haka? Jikokin Shehu, yaushe lalacewa mu ta kai haka? Mu da ke da Ɗan Fodiyo, a ce mun lalace da mace ta zo tana neman taimako. Wallahi ni da kaina ban san iyaka, ban iya lissafawa macen da za ta ce mini ta je neman wani taimako domin marayu, amma kuma a ce sai a yi zina da ita, sai a yi lalaci da ita sannan a bata taimakon. Yaushe muka zama haka? Sai idan muka ci gaba da haka, duk bala'in da ya sauko muna akwai wanda za mu zarga.
Sannan kada ka dubi cewa ƙila dukiyarka tana iya ma maganin bala'in Allah. Wallahi Allah in ya tashi jefa jarabawa, ya san ta fuskar da zai jefo ta. Dukiya ba ta da amfani cikin irin wannan jarabawar. Dukiyar ma za ka kalle ta ka gudu ka barta, da ƙafafuwanka za ka gudu ka bar dukiyar. Kuma duk abin da kake takama da shi, Allah Maɗaukakin sarki zai iya narkar da wannan abin ya zan ba shi, sai ka yi ƙaƙa. Don haka ‘yan uwa, a fitar da abinci lokacin buɗe baki, a sai shinkafa a dafa, a sa nama. Iyalinka sun ci da nama da ƙwai da menene, to ko da ba a ci, ko da baka sa ƙwan ba, a sa nama, a yi kunu, a fito da shi domin a taimaka ma al'umma. Mutane fa suna cikin wahala. Wannan abin fa shi ke kawo tashin hankali wasu gurare. Nan ga su suna cikin ni'ima, nan ga su suna cikin wahala. Waɗannan da suke cikin wahala, yau da gobe in sun ka taru za su iya hargitsewa. Abin da ka mallaka na kuɗinka baka isa ka ji daɗin shi ba. Sannan hukuma kome ba wallahi ba za ta iya baka tsaro ba. Dama tsaron yana samuwa ne in al'umma ta yarda da tsaron ya samu. In al'umma ba ta gamsu da tsaro ya samu ba, ba zai samu ba. Wanda za a kawo wa ya tsare ka shi ma talakan ne, shi ma yunwa yake ji. Don haka ‘yan uwa musulmi, don girman Allah a taimaka a fitar da abinci musamman cikin wannan watan. Dattijo yare na mai kuka, bai da abin da zai ci, yana cikin yunwa, ya yi azumi da ƙyar, ba isasshiyar lafiya gare shi ba. Sannan kuma a wayi gari a ce ciki irin wannan yanayin kuma babu abin da za a ci. Ga shi can gidan makwabta ana suya kaji, in ma ka fito cikin shara ka ga gwangwayen madara da kire-kire ɗin kwai da kwalfan kwai da menene da sauransu, ga suna an zubar. Har ma wani gidan ma da abincin da aka ci jiya, shinkafa da ɗan namomi haka duka waɗanda suka lalace ga su an zubar, ga wasu cikin yunwa. To wallahi ba mu yi kwaikwayo da manzon Allah ba. Wallahi ba mu yi kwaikwayo da manzon Allah ba. Wata rana an gama sallah, sallar isha'i, sai aka ga manzon Allah ya tashi yana tsallakan mutane. Hankalin manzon Allah ya tashi, ya yi cikin gida. Don haka kowa ya zauna, hankalin kowa ya tashi, menene ke faruwa cikin gidan manzon Allah? Zuwa ajima sai aka ga manzon Allah ya dawo ya saki jiki. Sabai, ya Rasulullahi, me ke faruwa ne haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi kunji kunji, akwai wasu 'yan sulalla da na bari cikin gidana, su ne nake gudun su kwan cikin gidan, ban yi sadaka da su ba, shi yasa hankali na ya tashi. Yanzu ko da na shiga cikin gida na sa aka yi sadaka da su, gidana a kwan ba ko kwabo ma. Ya ce sai hankali na ya kwanta, shi yasa na dawo cikin ku. Na saba ba mu kissa Salmanul Khair ibn al-Islam al-Farisi. Me ya faru ga Salmanu? Sadda zai wafati kuka yake yi, zai bar sulalla 27. Kamar ka ce za ka bar ƙila naira 200 haka, ko naira 500, ko naira 1000, suna za ka bari. Don haka kuka yake, ya zai shari'a da Allah shari'ar waɗannan sulallan? Dama annabi ya faɗi, komai aikinka na gari in mai kuɗi kake, sai ka shekara kaza, shekara 500 ana yi maka hisabi. Alhalin talaka na ci har sun kai cikin aljanna. Manzo Allah ya leƙa wuta, ya ga mafi yawan 'yan wuta mata ne da mawadata ko? To wace irin garkuwa ka samu kanka tsakaninka da wuta? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ina fatar wannan zai shiga cikin kunnuwan mawadata kuma zai kawo canji, ya zamanto a yi tarabawa.
Kai ta rabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi sadaka ga ta nan ka ɗiba ka bayar, ba ta kawo talauci, ba ta rage dukiya. Sadaka ba ta rage dukiya, dukiyarka za ta yi ta ci gaba ne. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Game da waɗanda saboda tsananin zafin rana da muke fama da shi a irin jihohinmu na Sokoto ya sa bai iya azumi, wani yakan suma, wani yakan shiga yanayi na rashin lafiyoyi su taso, hawan jini ya taso, menene su tattaso rashin lafiyoyi. Shin malam, menene hukuncin yin azumi irin waɗannan mutanen? To babu shakka dai bara an yi ta bayanai akan irin wannan ko? Kuma ko bana ya kamata malamai su yawaita bayani akan irin wannan. Ba lalle ba ne mutum ya tsufa ko yana da wata rashin lafiya a ce sai ya yi azumi, musamman cikin irin wannan yanayin namu wanda akwai tsananin zafi. Sa'an nan da duk aka wayi gari zafin ƙaruwa yake yi ko? Kun ga ran 11 ga watan azumi zafin zai koma irin na bara, kuma za a ci gaba da tafiya da shi haka. To a bisa irin wannan ƙa'idar kun ga zafi ya yi yawa bara an kai ta mutuwa ko? Aka samu annoba ana ta yawan mace-mace. To Allah Maɗaukakin sarki bai ɗora ma rayuwa wani abu na shari'a ba sai abin da take iyawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Inna hadha ad-din yusrun. Wannan addini sauƙi ke gare shi. Allah bai ɗora ma rai face abin da take iyawa. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu irin wannan yanayin. A hali na tafiya, Annabi ya aji azumi. Wasu suka ji cewa kai, muna da ƙarfin imanin da mu dai ba za mu aji ba. Ai shi Annabi da ya aji an yafe mishi duk laifin da ya aikata da wanda zai aikata. Ina mu ina cewa mu tsaya mu biya ta Annabi, ai mu yi abin da ya wuce na Annabi ma. Da haka zuciyarsu ta ba su wannan shawarar, sai suka ɗauki tafiya azumi. Zuwa an jima sai Annabi ya ga wasu mutane ana ce musu fita, ga su kwakwance ba su iya tashi. Wasunsu da sun sasso mai fita ake ana yayyafa ruwa. Annabi ya ce waɗancan fa? Aka ce masu azumi ne. Ya ce ba azumi ba ne suke. Ya ce ula'ikal usat, ula'ikal usat, ula'ikal usat. Ya ce waɗancan su ne masu saba ma Allah, waɗancan su ne masu saba ma Allah, waɗancan su ne masu saba ma Allah. Shi a gurin Annabi idan kai irin wannan azumin ba azumi ne kai ba, ka saba ma Allah. Don haka ka yi ni da yunwar banza, ka jefa kanka cikin halaka ko? Alhali Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada ku jefa kanku zuwa ga halaka. Ayar ana amfani da umumin lafazinta ba mutulaki na sababin saukarta ba. Don haka a irin wannan yanayin na zafi wanda ciwo ke iya tashi, duk wanda ya ji zai halaka idan ya yi azumi ya ɗauki ruwa ya sha. Shari'ar musulunci shari'a ce mai sauƙi. Wasu al'ummomi shari'a su mai wahala ce. Mu kuma tamu aka kawo mana manzon rahama, manzo mai tausayi, lil mu'minina ra'ufur rahim. Aka kawo mana wannan manzon sai shari'ar mu ta kasance mai sauƙi kamar yadda manzon mu yake. Aka sauƙaƙa muna. Banu Isra'il idan kai fitsari ya taɓi jikinka sai ka samu tsingaro ka yi ta karkare wurin sai jini ya fito. Idan tufafi ne sai ka yanke daidai inda fitsarin ya fito sa'an nan ka yi da shi. Ga nauyi nan mai yawa cikin shari'a su ko? To sai annabin mu ya muna roƙo, rabbana la taj'al lana binnan la tahmilna ma la taqata lana bi, cewa kada ka dora mana abin da ba mu iyawa, wa'fu anna, ka yi rangwame gare mu, wa ghafir lana, ka gafarta muna, warhamna, kai muna rahama. Kun ga Annabi ya roƙa muna ko? Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya amsa. Annabi na cewa kada ka ɗora muna ma la taqata lana bi, mala'iku suna faɗin amin.
Wa'fu anna, mala'iku su ce amin. Waghfir lana, mala'iku su ce amin. Warhamna, mala'iku su ce amin. Shi kuma Allah ya ce na karɓa. An fahimci wannan? Sannan rabbana la tahmil alaina isran ko kama hamaltahu alal lazina min qablina. Haka mu wannan al'ummar addinin mu sauƙi ke gare shi. Mace mai ciki wadda take iya wahala, abin da ke cikin cikin ta ya wahala, an ba ta dama ta sha. Wa alal lazina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskina. A ciyar da miskini kuro. An gane? Muna da hadisi a Sahihul Bukhari daga Abdullahi bin Abbas. Shanda wannan ayar ta game har kowa har kowa, ko kai ka ji kawai azumi ya buge ka, kana iya ka sha ruwa. Daga nan sai aka shafe sauran jama'a, sai aka bar tsofaffi da sauran masu rauni, waɗanda irin masu ciki da masu shayarwa, waɗanda idan sun yi azumi, azumin yakan zama musu sababiyya ta wahala, wasu hasu suma, wasu hasu shiga cikin wani yanayi. To a irin wannan yanayin aka yi musu wannan rangwamen. An fahimci wannan? Sai aka yi musu rangwame su aji azumi, sa'an nan su ciyar. To a irin wannan, duka masu irin wannan matsalar su aje su ciyar. Wanda yake zai wahala ya nakasa ya samu matsala, ya aje ya ciyar. Daga cikin tsofaffi da marasa lafiyoyi waɗanda rashin lafiyoyinsu ba sa iya ranka azumin bayan sallah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.